Insha Allah sati mai zuwa za a huta kaɗan ko? Asabar Lahadi za a huta ko? Ya kamata a ɗan huta ko? Eh? Darasi na 100.
Kamar yadda kuke gani haka masu sauraron mu, yanzu haka an shigar da gawar Malam Dr. Ahmad BUK cikin masallacinsa, inda yanzu haka za a yi masa sallar gawa bayan idar da wannan sallah da aka yi a masallacinsa. Babu shakka wannan jana'iza tasa ta samu halartar manya-manya da suke wato a faɗin jihar Kano da ma dai sauran wasu guraren, inda a yanzu haka mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero yana cikin wannan masallaci. Haka zalika mataimakin gwamnan jihar Kano wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ma haka yana cikin wannan masallaci, inda za a yi masa wannan sallah wato ta jana'iza. Saboda wato cunkoson mutane da yawa shi yasa shiga cikin masallacin ma yana da wahala, saboda irin mutane da yawa da suka halarci wannan jana'iza tasa. Sai dai mu ce Allah ya ji kansa ya masa rahama. Yanzu gashi nan an tada sallah.
Na abin da ya zamto wajibi kuma dole a kanmu. Rabbi na roke ka ka bani ilhama na karanta, na tunawa mutane haɗarinta wannan rana. Jama'a mi tunani, duniyar nan ba komai bace. Mi tunani sosai, kullum raguwa fake yi. Mutuwa yau ta zo ta ɗauki waninka kana.
Haka kamar yadda kuke gani an idar da sallah, ana sanarwa ne za a kai shi makabartar Ɗandolo, a nan ne za a binne shi. Allah Ubangiji muna roƙonka ka ji kan malam, kai masa rahama, irin abubuwa na alheri da ya faɗakar da al'umma ya karantar da al'umma, Allah ya sa masa a mizaninsa. Ya Ubangiji Allah ka ɗaukaka dukkan wasu waɗanda wato suke taimakon addinin Allah kamar irin su malam. Babu shakka wannan wato gudunmawa da malam ya bawa musulunci babu wani wanda zai iya biyan sa in dai ba Allah ba. Allah Ubangiji ya ji kansa ya masa rahama ya bawa iyalansa haƙurin juriyar rashinsa da ma dukkan al'ummar musulmi, domin wannan mutuwa ta malam ba ma iya mutanen jihar Kano kawai ta taɓa ba, ta taɓa wato al'umma da dama in dai mutum musulmi ne, saboda irin gudunmawa da malam yake bayarwa. Yanzu haka ga wato sarkin Kano nan ya fito, Alhaji Aminu Ado Bayero, inda bayan an idar da sallah yake shirin fitowa, inda wato mataimakin gwamna Nasiru Yusuf Gawuna zai biyo bayansa. Jama'a dai babu shakka sun yi tururuwa sosai, inda a yanzu haka ake shirin ma a fito da gawar malam saboda cunkoson mutane ake ta gyare-gyare na wajen fitowar tasa.
Jama'a mi tunani, rayuwar nan ba ta da tabbas. Yau sai ka ji wancan ya mace kuma bai shirya ba. Kai ma kai tunani lokacin ka yana nan duba. Ko ka shirya mata ko babu shirin ka ɗan uwa, za ta ɗauke ka kaji ka bari ayyo binnewa. Komai kankantar yaro mutuwa ba ta bar shi ba, komai girman mutum mutuwa ba ta bar shi ba shi ma. Komai mulkinka, komai girman sarautarka, komai kuɗinka, komai dukiyar da ka tara, talakan ma kai ma ba za ta bar ka ba ɗan uwa. Ko ɗan wane.
Kai ko ke ‘yar wace ce? Idan mutuwa ta zo ko mahaifinka ne shugaban ƙasa, ba za ya hana ba ɗaukar ranka kaji ɗan uwa. Wane ne shi, shi mata kansa yake yi duba. Iyayenka na yin kallo ranka ai zarewa. Baka shirya ba yau gashi ta zo ta iske ka, taka yau ta ƙare ‘yan uwa duka yau ka bar su. Ina motarka, ina kuɗin da kake tarawa, ina sitirinka ko gidanka na alfarmar nan. Gashi yau ka bar su ka bari ayyo sanyawa. ‘Yan uwanka na kuka, ‘ya'yanka sun gigice. Wayo Abba, kar ka tafi dawo Abba. Kowanne da abin da yake faɗa bakinsa. Ga su ba su da iko balle su tayar da kai. Yau dai ka bari ne gidanka ai sanyawa. La ilaha illallah, yau gashi anai maka sallah. An ga mai maka an ɗauke ka za a je ƙabarinka. Ga abokanka sun taho izuwa raka ka makwanci. La ilaha illallah, kai kaɗai ka san me kake ciki. Daga kai sai halinka wannan da kai shukawa.
Daga ɓangaren damansa, wanda abin da zan iya tuna kawai wannan Lahadin da ta gabata, Malam yake cewa to ya kamata a ɗan huta, a tsaharta, a tafi hutu sati mai zuwa da wacce Asabar da Lahadi babu karatu. Ashe to karatun ya yanke kenan, wanda kuma darasi na 100 muka yi a cikin Sharhu Sunna daidai. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa abin da ya sa a mizani, Allah ya gafarta masa.
Mutane kenan daban-daban ke bayyana ra'ayinsu Ya kuka ji?
To sai dai mu yi masa addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta.
Kamar wani irin giɓinsa zai bari, musamman a daidai lokacin da halin da Najeriya take ciki da yadda yake wa azuzzukansa na kira a zauna lafiya?
Babu shakka wannan babban rashi ne, ba ga mu mutanen Arewa kaɗai ba, ba kuma ga mutanen Najeriya kawai ba, ga dukkan faɗin duniya gaba ɗaya. Mun yi rashi matuƙa da gaske, malamin da ya ba da lokacinsa da rayuwarsa gaba ɗaya wajen karantar da al'umma. Babu shakka mutuwar malami ba ƙaramar asara ba ce. Duk wanda kuma ya tafi, da wahala a samu wanda zai mai gurbinsa. Dakta ya yi hidima ga wannan addini ba kaɗan ba. Sama da shekara 30 wanda ya fito cikin jama'a yana karantar da su hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana wayar musu da kai akan sha'anin addinin Musulunci. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukansa, Ubangiji ya gafarta masa, ya ba mu haƙuri bisa wannan babban rashi da muka yi. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
To, ga wani shi ma almajirin malam. Kai me za ka ce game da rashin?
A wannan a bilhaƙiƙa wannan babban rashi ne da muka yi a wannan ƙasa mai tarin albarka. Sai dai kawai mai fatan Allah Ubangiji ya ji kansa, ya masa rahama, ya gafarta masa. A wannan gari na Kano ya samu babban gibi na mutuwar shi malam. Allah Ubangiji muna fata ya kai rahama kabarinsa.
To ma.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bayan haka ‘yan uwa, daga wannan tasha tamu ta Da'awatul Haq mai albarka, muna alhini da kuma jaje da kuma ta'aziyya ga dukkanin al'ummar duniya baki ɗaya a bisa wannan rashi da muka yi na wannan babban malami namu Dr. Ahmad Bamba. Lallai duniya gaba ɗaya ta yi rashi, ta yi rashin malami jajirtacce wanda ya ba da rayuwarsa da komai nasa da ƙuruciyarsa wajen yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman hadisi. Fiye da shekara 30 da wani abu ana karantar da al'umma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lallai ba abin da za mu iya faɗa face muna cikin baƙin ciki da damuwa, amma ba za mu faɗi komai sai abin da Allah ya yarda da shi, shine abin da za mu faɗa. Muna masa addu'a, Allah maɗaukin sarki Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah maɗaukin sarki ya kyautata makwancinsa, abin da ya bari da ilimin da ya karanta Allah maɗaukin sarki ya kai masa wannan mizani, ma'ana Allah ya sanya masa a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Muna fata Allah maɗaukin sarki ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe idan mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa aljanna ce makomanmu, Allah maɗaukin sarki.